Wannan ƙalubale ne ko kuma mu kira shi cewa abu ne na da na dauri iyaye da kakanni. Kullum likitoci da masu maganin duniya suna yin huɗuba akan wannan lamari. Wani lamari ne wannan? Shine mace daga ta samu ciki, wata daga shiga cikin ma sai a tattara a tafi gida. Wata kuma ba za ta tafi gidan ba sai cikin ya kai wata 6 zuwa 7 sai a rungume ta a maida ta gida. Wannan wani abu ne wanda da ake yi, yanzu an ilimi ya ƙaru. Dama can ɗin su kansu iyayenmu da kakanninmu abin da ya sa suke wannan akwai dalilansu. So yanzu kuma an samu canji. Kamar yadda muka yi bidiyo akan abin da ya shafi wankan jego. To yanzu kuma dole ne mu muku bayani akan wannan matsala. Akwai abubuwan da yake dole ne sai mun fito mun yi magana openly a social media saboda guri ne wanda mutane suke ƙaruwa, amma a yi haƙuri da wasu kalaman wanda za mu iya cewa sun ɗan yi nauyi. Yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ya zamanto mace ta samu lafiya daga ta samu juna biyu, yawan kusanta. Yawan kusanta. Yawan kusantar mace idan ya zamanto ta samu juna biyu yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mata lafiya, yake cire mata duk wasu ƙananan cututtuka. Saɓanin wasu mutanen. Yawan jima'i yakan sa mace ta samu tagomashi wajen guda 10 da sauƙi na samun wannan juna biyu da ta yi. Yawan kusantar mace idan tana da juna biyu yana rage mata nauyin cikin. Ya zamanto wata idan ta samu ciki za ka ga cikinta yana nauyi. Gashi ba wani watanni ya ɗauka ba amma sai ka ga wato yanayin cikin ya sa cikin yana nauyi. Yakan sauƙaƙa mata yawan harawa idan ana yawan jima'i da mace mai juna biyu. Takan samu sauƙi. Wata fa idan ta fara kwara amai kai ka ce ranta ma zai fita. To idan ana yawan kusantar ta zai kawo mata sauƙi. Yana hana mata rashin bacci. Wata in ta samu ciki bacci sai abin da ya yi, sai abin da ya yi gaba. Ba ta bacci kwata-kwata. To idan ana yawan jima'i da ita za ta samu bacci kuma za ta samu hutu. Masu kuma nauyin baccin wanda idan ta kwanta tana da juna biyu za ta samu nauyi sosai a wajen baccin. Wata ma sai a ce ko ba lafiya ne ko a kai ta asibiti. To idan ana yawan kusantan zai sauƙaƙa wannan wato yawan baccin. Yana sa natsuwa a cikin zuciyarta ta yadda kowa ya sani idan mace tana da juna biyu wata za ka ganta kamar an saukan mata da wani bala'i. Fushin yau daban, na gobe daban. Idan ma mutum ɗanyen kamu ne sai su ta faɗa. Dan abu kaɗan mace mai ciki zai same ta ai ta bala'i da ita tai ta fushi. Wallahi ba komai ba ne wannan baƙon da ke cikinta ne. Sannan yawan kusantar mace idan tana da juna biyu yakan sauƙaƙa mata matuƙa gaya wajen naƙuda. Musamman idan ta kai wannan gargara na wata 7, 8 za a shiga wata 9. Yana da kyau a riƙa kusantar mace a irin wannan lokaci ta yanda in Allah ya yarda za ka ga ta samu sauƙi wajen naƙuda musamman haihuwar farko. Kun ga a nan gaɓa ce wadda na yi magana a farko cewa mace ta samu ciki yana wata 7 ko 6 a tura ta gida wai a can za ta haihu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a irin wannan zamani. Sannan yakan sa yawan yin jima'in da mace akai-akai idan tana da juna biyu zai hana mata samun kumburin jiki, kumburin ƙafa. Wata za ka ga duk ta kumbure. Wato ku yi haƙuri da kalaman, abu ne ya zamanto babu yadda za mu yi, ku kuke ta tambaya dole mu ba ku amsa. Ba mu da wata hanya sai wannan amma Allah ya san zukatanmu. Yawan jima'in yakan sa kamar exercise ne. Wata fa idan ta samu juna biyu nan jingim za ta jibge kamar kayan wanki. Ɗan a tashi ai kaza ai kaza babu. Sai dai wanda in kina da matsala wanda an tabbata mahaifarki tana da santsi, kina yawan ɓari, in kin ɗauki abu mai nauyi to wannan ke ba kya cikin waɗannan tsarukan da nake faɗa. Amma idan dai lafiyarki ƙalau to kumburin nan da ake yi ka ga mace cikin fuskarta ta yi kumburi, hannayenta sun kumbura, ƙafafuwanta sun yi suntum suntum. Idan ana yawan kusantarta wannan zai ɗauke cikin yardar Allah. Na ƙarshe, duk matar da take da juna biyu Take masifar ciwon kai da zazzaɓi, a riƙa kusantar ta akai akai. In Allah ya yarda wannan zazzaɓin da ciwon kan zai zama labari, kai ba ma mai ciki ba. In dai aka ce kana yawan saduwa da mace tana da lalurai, yau ciwon yau daban, gobe daban, kaza da kaza, kaza kaza. In dai ba wani ciwo ba ne ayyananne, to a riƙa kusantar ta, za ka ga duk waɗannan ƙananan cututtukan sun tafi. Ai shi yasa za ka ga mace idan mijinta irin mai tafiye-tafiyen nan ne, za ka ga gata nan wata ƙaramar ƙaramar mahaukaciya. Daga an yi magana za ka ga kamar a gigice take. So wannan abu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sunnanta mana abu ne wanda akwai hikima a ciki. Wallahi ba komai muke fitowa muke faɗi a social media ba. Sai dai wanda suke kira, kaga wannan akwai abubuwan da za ka iya gaya musu, ga shawarwari, ga kaza daga mazan har matan. Allah shi datar da mu, masu cikunan mu Allah ya sauke su lafiya. Waɗanda suka yi aure Allah ya ba su zaman lafiya. Wanda suke neman haihuwar Allah ya ba su nagari.